Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 21 da kuma kama 'yan bindiga akalla 'yan bindiga 780 suka shigo hannu a cikin wannan shekara. Haka zalika an ceto mutane sama da 206 a shekara ta 2022 bayan ba ta kashi da 'yan bindiga a yankunan jihar ta Kaduna. 'Yan bindiga akalla 21 ne aka kashe a jihar Kaduna cikin shekarar nan, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya faɗa. An bayyana adadin 'yan ta'addar da aka kama da kuma yawan makaman da aka kwato cikin watanni ƙasa da 12. Wato daga a cikin wannan shekara ta 2022 kawo yanzu irin nasarorin da rundunar 'yan sandan suka samu a jihar ta Kaduna. Haka zalika ana a wani labarin kuma ana duba yiwuwar a hana 'yan sandan Najeriya shan giya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin ku ji irin gagarumin nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna suka yi a cikin shekara ɗaya sukutum, yayin da iya 'yan bindiga 21 kacal suka kashe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta bayyana ayyukan da ta yi na kame 'yan ta'adda da gurfanar da su da ma sheƙe wasu a cikin shekara ta 2022, kamar yadda gidan jaridar Tribune Online ta ruwaito. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Yekini Ayoku ya bayyana cewa rundunarsa ta kashe 'yan bindiga guda 21 tare da ceto mutum 206 da aka sace a cikin shekarar nan. Kwamishinan ya kuma shaida cewa akalla dabbobi 1,446 ne 'yan ta'adda suka sace a ɓangarorin jihar. Jami'ansa suka yi gagarumin nasara gurin ceto wa'innan dabbobin al'umman da maharan suka yi awon gaba da su. Haka zalika, ya zuwa ƙarshen shekarar nan an yi nasarar ƙwato bindigu guda 49 daga hannun tsagerin 'yan bindigan da suke addabar jihar ta Kaduna. Haka zalika 'yan bindiga 780 suka shigo hannun 'yan sanda a jihar ta Kaduna. Ya ƙara da cewa akalla waɗanda ake zargi mutum 780 ne suka shiga hannun jami'ai bisa zargin aikata laifuka daban-daban a cikin jihar ta Kaduna. A cewarsa, a cikin mutum 780 an gurfanar da akalla mutum 116 daga cikin waɗanda ake zargin a gaban kuliya, kamar yadda rahoton gidan kamar yadda Daily Trust ta tattaro bayanan. A kalaman kwamishinan ya ƙara da cewa an kwato alburusai 1,359 da kuma babura guda 17 da 'yan bindiga ke amfani da su. Har ila yau an kama buhunan busasshen ganye da ake zargin tabar wiwi ne guda 15. Tabbas jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma da ke fama da yawaitar hararen 'yan bindiga, duk da cewa a wannan shekarar nan an ce an samu sauƙin tashin-tashina da kuma kai munanan farmake-farmake na 'yan bindigan. Sauran jihohin arewa maso yamma da ke fama da wannan matsala sun haɗa da Katsina, Zamfara, Niger, Sokoto da dai sauransu da suke fama da matsalar tashin-tashina na 'yan bindiga da kuma yadda har yanzu 'yan bindigan suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Duk da furucin da rundunar sojoji da kuma gwamnatin Najeriya suke yi akan irin gagarumin nasarar da suke samu, wasu ƙauyuka da kuma wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankunan arewa, sun ce cewa fa su kamar ma ba a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar suke ba, domin yawancin rayuwarsu suna ƙare ta ne a ƙarƙashin mulkin 'yan bindiga. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin gagarumin nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna suka samu akan 'yan tada ƙayan baya da suke addabar jihar. Sai kuma wani rahoton, yayin da majalisar wakilai ta bayyana buƙatar a fara bincike kan jami'an 'yan sanda da ke kashe mutane babu wani dalili. Haka zalika sun buƙaci a kawo dokar da za ta haramta wa jami'ai shan giya da sauran kayan maye a faɗin ƙasar ma baki ɗaya. Majalisar Wakilai ta ƙasa na shirin kawo sabuwar dokar haramta shan barasa ga jami'an 'yan sanda a Najeriya da ma sauran dukkan abubuwan maye masu kau da hankali. Da suke amincewa da ƙudurin, 'yan majalisa sun amince cewa ya kamata a yi gyara ga dokar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya.
Haka zalika sun yi Allah wadai da yadda wani jami'in ɗan sanda ya hallaka wata lauya a jihar Legas a ranar Kirsimeti, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito. Wannan batun gyara dokar ɗabi'ar 'yan sanda ta samo asali daga batun gaggawa da ɗan majalisa Babajide Obanikoro na APC a jihar Legas ya kawo a gaban majalisar a ranar Laraba a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Da yake bayani, Obanikoro ya koka da yadda ba tare da wani dalili ba ɗan sanda zai harbe lauya wacce ke da juna biyu na watanni 7 nan take. Ya kuma tuna cewa lamari irin wannan ya faru a ranar 7 ga watan Disamba, inda wasu jami'ai daga dai wannan ofishin 'yan sandan suka hallaka wani matashi bayan kama shi. Ya bayyana damuwar cewa hakan na yawan faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya, kuma 'yan sanda na yawan kashe mutane da suka yi alkawarin za su kare, kamar yadda The Cable ta rawaito. A ɓangare guda, 'yan majalisar sun buƙaci a yi cikakken bincike kan kashe wannan baiwar Allah da ma sauran waɗanda 'yan sanda suka kashe a baya babu gaira babu dalili. Domin tabbas 'yan majalisun sun bayyana cewa matuƙar 'yan sanda suka ci gaba da kashe mutane fa babu gaira babu dalili, to fa tabbas hakan ma zai iya haifar da ƙarin 'yan ta'adda a ƙasar. Domin mutum yana fama ya zai samu abin da zai rufa kansa asiri ko kuma ya samu abin da zai sa a baka. Ya fita, wani ma ya samu, wani kuma bai samu ba, amma a banza ɗan sanda zai zo ya kama mutum daga bisani ya kashe. Shi ba ɗan ta'adda ba, kuma shi ba wani mai ƙwaƙƙwaran laifi ba. Kawai ɗan sanda dan yana takama da ya riƙe bindiga sai su kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Shi yasa dai majalisar ya bayyana kan cewa tabbas wataƙila 'yan sandan suna amfani ne da kayan maye, musamman ma giya da kuma sauran magungunan maye da ke kau da hankali da suke sha, shi yasa suke aikata irin waɗannan munanan aika-aika. Ya bayyana damuwar cewa hakan na yawan faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya, kuma 'yan sanda na yawan kashe mutane da suka yi alkawarin za su kare. A ɓangare guda, 'yan majalisar sun buƙaci a yi cikakken bincike kan kashe wannan baiwar Allah da ma sauran waɗanda 'yan sanda suka kashe babu gaira babu dalili. Jama'ar kafar sada zumunta sun bayyana martaninsu kan irin wannan mummunar aika-aika mai ɗaukar da hankalin gaske. Ana ci gaba da fuskantar barazana daga halayen 'yan Najeriya a makon da ya gabata, duba da irin yadda 'yan sanda suke harbin mutane, musamman ma akan harbe lauyar da ɗan sanda yi wacce take ɗauke da ciki na tsawon watanni 8. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna suka samu a cikin shekara ɗaya, yayin da suka kashe 'yan sanda iya 20 da 'yan ɗori da kuma ƙwato bindigu da kuma ceto mutane 206, kamar yadda rundunar 'yan kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya bayyana wa manema labarai. Haka zalika kun dai ji yadda majalisar dokoki take yunƙurin ƙoƙarin hana 'yan sanda shan giya da kuma sauran wasu kayan maye da ke kawar musu da hankali, da kuma sanya mummunar doka akan duk ɗan sandan da ya kashe wani ba tare da wani gaira ko kuma wani dalili ba. Sa masu sauraro, muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi. Shin kuna ganin dama ya dace a ce mai kare mutum ya dinga zuwa yana shan kayan maye, ko kuma ta ya za a ce kana shan kayan maye amma kuma kana kawo masu shaye-shaye? Ku je ku bayyana mana irin naku